سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه, وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا, ويا مفهم سليمان فهمنا, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل, والله المستعان على ما تصفون. Yau muna Alhamis 22 ga watan Rajab, hijira 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2022. Karatunmu na Ruhul Adab, wannan shine halka ta uku. A satin da ya gabata mun yi karatu akan mun tsaya mun yi baitin ɗariƙa mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Za mu tashi wa lazimu lazima ɗariƙi bidha yunalu ribhu bit tahqiqi. Mala ya ce wa lazimu lazima ɗariƙi, a kula zumci lazimin wannan ɗariƙa, bidha yunalu ribhu, da yin haka ne ake samun wato riba, rabauta, bitta haƙiƙi, tabbas. A walazimu ai ba'adal akhdhi, mala ya ce bayan kun riƙi ɗariƙa to dumu, ku dawwama, wastamirru, ku ci gaba, ma ishtum, matsawar kun rayu, ala ada'il lazimi fi hadha ɗariƙi, absaba da lazimi a wannan ɗariƙa. Wa huwa thalathatu ashiya'a. Me lazimin wannan ɗariƙa? Abubuwa ne ƙwaya uku. Na farko, alwirdu sabahan wa masa'an, lazimin safe da na yamma. Lazimin safe istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Na yamma ma haka, bayan la'asar kenan, istighfari 100, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam 100, la ilaha illallah 100. Wal wazifatu, sai wazifa wanda za a haɗu da 'yan uwa a yi ita a kowane lokaci, ko da safe ko da daddare ko bayan la'asar, duk lokacin da aka samu aka yi ta yi. A haɗu da 'yan uwa a karanta astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30, ayi salatul fati 50, ayi hailala 100, ayi jawharatul kamali 12 ga wanda ya iya jawhara, wanda bai iya ba kuma sai salatul fati 20. Mafi yawan mutanenmu ba su iya jawhara ba, amma yana da kyau mutum ya je ya koyi jawhara, yaya take, ya ake yi, ba ka zo kai ta rabkota ba ana yi. Abinda aka rubuta daban, abinda kake faɗa daban. An fahimta? Yawwa, ba yadda ba za ka ji ba ana rabkota ko ina, ba salatin da ake kakkaryawa ma irin salatu jawharatul kamal. Yana da kyau mutum ya zauna a biya mai yaya yake. An fahimta? Allahumma salli wa sallim ala ainir rahmatar rabbaniyyati wal yaqutatil mutahaqqiqatil ha'idati bi markazil fuhumi wal ma'ani wa nuril akwanil wa nuril akwanil mutaqawwin. Alif babu shi, babu shi, shaddan ma babu ita.
Wa nuril akwanil mutakawwinata wa nuril akwani mutakawwinatil adami sahibul haqqi rabbani. A'a, haba. Wa nuril akwanil mutakawwinatil ha'idati bi markazil fuhumi wal wa nuril akwanil mutahaqqiqatil ha'idati bi markazil fuhumi wal ma'ani. Albarqi lasda'i ko albarqil asda'i bimuzunil arbahi ko bimuzunil arbahil mali'ati likulli muta'arridin min al-buhuri wal awani. Wa nurika lami alladhi mala'ata bihi kaunakal ha'ida bi amkinatil makani. Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha urushul haqa'iqi ainil ma'arifil aqwami siratika tamil asqam. Allahumma salli wa sallim ala tal'atil haqqi bil haqqil kanzil a'zami ifadatika minka ilayka ihadatin nuril mudalsam. Sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyyah. Jawharatul Kamal kenan. Amma dai wani gurin in ka je ana yin ta dai kai shiru. Wannan satin naje wata zawiya wazifa, wallahi dai shiru ne na kama. To in wancan ya kamo can, wannan ya danko nan, kan akai wancan, wannan ya fusgi na gaban, an ɗauka sai ya aje ya bi shi, kan su aje shi ma ya ƙara fusgar gaba, shi ma ya aje sai ya bi shi. Haka aka rasa yadda za a yi control ɗin jauharan nan. To kaga duk irin wannan wanda kai salatul fati 20, yana da kyau a ce a zawuyoyi an samar da wato wajen koye jauharan nan. Ina jin yadda kaulaha ake yin jauharan nan, gwanin daɗi. Wa nuril akwanil mutakawwinatil adami sahibul haqqir rabbani albarqi lastai bi muzunil arbahil mali'ati likulli muta'arridin min al-buhuri wal awani. Wa nurika allami alladhi malata bihi kawnaka al-ha'ida bi amkinatil makani. Allahumma salli wa sallim ala عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على نلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Dalla dalla, daki daki haka ake kaita. Amma dai kaka so ka tona wasu gurare a ƙasanmu nan. Saboda haka Jawharatul Kamali kafa 12. Sai kuma me? Sai hailala ta la'asar ɗin ranar Juma'a. To wazifa Tijjaniya ta cika kenan. Lazumin safe, wannan su ne arkanun ɗariƙati. Lazumin safe da na yamma ɗaya, sai wazifa, sai zikirin Juma'a. Shi kuma ana yin sa bayan la'asar ne ranar Juma'a, kuma ba adadi idan a cikin jama'a ne. Za a yi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, za a yi ta yi har sai rana ta waɗi. Da bayan Allah yadda ake, ai ana yin la'asar ɗin, ana gama lazumin yamma za a zauna a ta kafsa hailalan nan. Amma yanzu sai dab da magariba sannan za ka ga ana shigowa ana ɗan taɓawa. An fahimta? To haka ake yin ta bayan la'asar ɗin. Ita ce abin da Daurawa ya yi mana shaida, ya ce masu ƙoƙarta yin zikiri bayan la'asar ranar Juma'a, ya ce sai 'yan Tijjaniya. To wannan wal haqqu ne ma shahidat bil a'da. Duk da an ga dama a gaba kuma sai a yi wani shari a ce ita la ilaha illallah ta 'yan Tijjaniyar, ko ga wani ai mata wata lamba ko ai mata wata tsiyar. Eh, yawwa, ko a ce ita ai ba tauhidin Ibn Taymiyya, tunda bata shiga addinin Ibn Taymiyya ba, to tasu bata karɓu ba. To sai malai ya ce biza ai bi sababi hadhihi almulazamati, Da sababin wannan lazumtan ne, kaga ba din ta zama me? Ta zama sababiyya ko? Ai bi sababi hadhihi almulazamati, da sababin wannan lazumta ne ga wannan wuridai, yunalu bina'i kenan ko bina'i lil maf'ul, yunalu ake samun, ayyujadu wa yuhsalu ake samu, ake wato tabbatar, ake samun tabbaci bi fadlillah, da samun falala Allah ta'ala. Aw bil bina'i lil fa'ili, ya tamil za a iya yin a ce bi za yanalu ribhu bit tahqiqi, arabiya da wazani duk bai kare ba. Bi za yanalu ribhu bit tahqiqi, to sai ka kaddara fa'ili kenan a gurin. Me fa'ilin zai zama? Bi za, ai bi sababi hadhihi al mulazamati yanalu al mulazim ar-ribha, shi wanda ya lazumci wannan aikin zai sami rabo. Al-riba ɗin nan huwa al-fawzu bil maqsudi, kaga yanalu shine fi'ili mudari'i ko al-mulazimu shine fa'ilun marfu'un ko wa alamatu raf'ihi ad-damma ko, sannan ar-riba maf'ulun bihi mansubun, kaga to zai iya yiwa bil bina'i lil fa'il kenan. To ar-riba ɗin nan shine huwa al-fawzu bil maqsudi, shine sabon rabo da abin nufi, wan najati ko wan najatu, da samun tsira min daril wuqudi, daga wato gidan huruwa kenan, wuta kenan, Allah kiyaye. Bitta haqiqi, da tabbaci, ai arribhu almuhaqqaqu ko ay riba almuhaqqaqa, shine mutun ya samu riba almuhaqqaqi zamanu, wanda aka tabbatar da lamuninsa, min almustafa sallallahu alaihi wasallam, daga shugaba alaihi salatu wassalam, bi qaulihi, da faɗin sa li shaykh radiyallahu anhu, ga shehu radiyallahu anhu da ya ce masa anta min al-aminina, kai kana cikin amintattu, wa kullu man ahabbaka min al-amina, wanda duk ya soka yana daga cikin amintattu. Anta habibi, kai maso abun sona ne, wa kullu man ahabbaka habibi, wanda ya soka ya wato abun sona ne, wa fuqara'uka fuqara'i, almajiranka almajiraina ne, ko talakawanka talakawana ne, wa talamizuka talamizi, almajiranka almajiraina ne, wa ashabuka ashabi, almajiranka dai almajiraina ne. Wa kullu man akhadha wirdaka, wanda ya karɓi wuridinka, fa huwa muharrarun minan nari, abun yantawa ne daga wuta, wa walidahu, da iyayensa biyu, wa azwajahu, da matansa, wa zurriyatahu almunfasilati anhu, da zuriyarsa wanda suka fita daga jikinsa, lal hafada, banda jikokinsa da ɓangaren mace. To a nan zaka ga wannan zamana, ai ba a ce za a samu wannan zamana ba sai da aka ce me, an ce sai aka yi bayani, shin wannan zamana kowa zai same ta? Sai aka ce a falasta fi akadhi dariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu. Falaisa, mala ya ce ai falaisa laka ayyuhal muridu sadiqu, kai muridi mai gaskiya, wato ba za ka samu ba, ba za ka samu bi mujarradi akadhika lidariqi, kawai da zaran a ka karɓi dariqa ko ka shiga dariqa, to ba zai yi yasul lakar ribu, a ce wai ka samu riba ba. Wa huwa al-khassu bi ahli tawfiqi, shine wanda shine kibantacce ga ma'abota dacewa. Ba daga ka karɓa yanzu misali ka zo ka ce a ban dariqa, ka karɓi dariqa, shikenan ka samu rabo ba, inji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ba haka ba ne, kalla, ba haka zancen yake ba. Illa idza kunta dawaman, sai dai idan ka kasance a dawwame, ma dama umruka, matsawar rayuwarka, sai ya zama na halinka yau, halinka tuslihu, kana gyara halinka, ai ta tajaddadu, kana sabunta halinka, bi an tatakalla minar raza'ili, kana wofinta daga makaskantan ɗabi'u, wa tatahalla bil fada'ili, kana wato yin ado da kyawawan ɗabi'u. Dukkan ɗari'u na sufaye gabaki ɗaya akwai zamana ta wanyewa da duniya lafiya ga wanda ya riƙi auradunsu yana yi dukka gabaki ɗaya. Mutum in dai ya ɗauka yana yi, to zai wanye da duniya lafiya. Akwai damana ta samun shiga aljanna ga duk wanda ya ɗauka ya cika yana yi. To amma inda matsalan take shine mutum ya ɗauka ya bari. Ayyukan nan da ake yi a ɗariƙun sufaye ayyuka ne da kowane ƙwaya ɗaya a ciki an ba da aljanna da sababinsa.
Yanzu mu ɗau istighfari. Ha? Yanzu istighfari, duk ɗariƙa istighfari rukuni ne a ciki, sai an yi istighfari. Duk mai yin wata ɗariƙa, in dai ɗan ɗariƙan ne, to zaka samu istighfari a ciki. To istighfarin nan shine amanar wannan al'ummar a duniya, kuma shine amanar su a lahira. Yanzu idan aka duba tafsirin Ibn Kasir, wallazina idza, shafi na 9 ne, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha ko fastaghfirullaha ko fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Karkashin wannan aya Ibn Kasir ya kawo wani hadisi, wani istighfarin da ya gaba ɗaya huɗu yayi, aka ce an yanta shi har abada duniya da lahira. Istighfari huɗu yayi, yaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kuma yake faɗa. Yaje yo zunubi, da yo zunubin ne ya zo ya zauna ya ce kai Allah na tuba wannan zunubi da ne, astaghfirullah. To shi kuma Allah akwai wanda ya fi shi son ka tuba? Annabi dai ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, Allah shine mafi murna bayinsa idan an tuba. Daga mutumin da yake daji sai taguwar shi ta bata, da taguwar shi ta bata kuma guzurinsa yana kai, inda ya nufa bai je ba, inda ya baro ba zai iya koma a kafa ba, ya saddakar kawai mutuwa zai yi, zai ji ƙarshen yunwa, zai ji ƙarshen kishirwa, sannan ya mutu kawai. Ya kwanta ƙarƙashin bishiya yana zaune, bacci sai ya ɗauke shi. Yana farka daga baccin nan kawai sai ya ga raƙuminsa a kansa ya dawo. Saboda tsaban murna da dawowar raƙumin nan sai ya ce Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Annabi sai ya ce akhda min shiddatil farahi, yayi kuskure saboda tsananin murna. To wannan murnar da yake, annabi ya ce Allah ya fi shi murna idan bawansa ya tuba. An fahimta? Ka san duk inda ka ji bala'i da masifa a wa'azi, kullun bala'i da masifa ake zuba da wuta da azaba, to malamin kansa in bai sa ba ya shiga wuta wallahi. Saboda shi Allah sai ana wato bainal khawfi war raja'i ne, in an taba nan a taba nan. Qur'ani ma haka aka saukan mana da shi. In aka yi azaba aka yi azaba, ya kuma kaji ana faɗar rahama, ana faɗar ta. Eh, yawwa, kaga in ana yin karatun da ke shi ma sarfa kandin aka shigo wajen azaba, kaga zaka ji kaman ba za a tsira ba. Eh, yana tsarwa kandi. Eh, eh, ta subhanallah. Littafi ne kaga dama da in aka shigo narkon azaba to abun ba daɗi. Shi yasa wasu sai su yi bacci kawai, da an zo kawai ana karatu sai su yi bacci, wasu kuma sai a tashi. Akwai wanda shi ma an zo babun falalar talauci, an ja man Kabiru Salahuddin ya ja babu fadlul faqari, mala ya ce babun falalar talauci, sai ya tashi ya karkade rigarsa, ya ce dan ma kan mu ji muna son talauci bari mu tashi. Ya tashi ya tafi. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Saboda haka to so ake a zama bainal khawfi war raja'i. Shi wannan da ya istighfari guda ɗaya, sai Allah ya ce bawa na yayi zunubi, ya san yana da Ubangiji da yake gafarta zunubi kuma yake riƙon azaba, yake hukuma an yi zunubi, sai ya nemi gafarata, sai Allah ya ce na gafarta mai. Sai ya ƙara koma ya je ya ƙara yin zunubin, da ya je ya ƙara yawa, da ya da sai ya ƙara yin istighfari, Allah ya ƙara cewa to na yafe mai. Sai ya ƙara koma ya je ya ƙara zunubin, ya ƙara da ya yi istighfari, Allah ya ce na yafe mai. A karo na huɗu ya ƙara zuwa ya yi zunubin, ya ƙara da ya yi istighfari, Allah ya ce bawa na ya yi zunubi, wa alima anna lahu rabban ya'khudhu bizambi wa yaghfiru zamba. Yace ya san yana da ubangijin da yake riko da zunubi yake gafar, ku shaida ku mala'iku na yafe mai, ya je ya aikata duk abin da ya ga dama, an yanta shi. To fa daga ranar da aka gaya mai haka, to takaddarsa ta rubuta miyagun aiki naɗe ta za a yi, an daina rubutawa. Sai hasana. Shi wannan yadda ake kallon sa ‘yantaccen Allah ne a ban ƙasa. To da Allah mu duba istighfari huɗu yayi. Yanzu ɗariƙa in kana yi kullun nawa kake na lazimi na dole, banda wanda kuma kake yi da kankin kanka bayan na ɗariƙar da kake yi, Kullun me yasa kuma kake yi? Ka yadda kai ma mai zunubin ne kai. Da haka tunda ka yadda kullun cikin zunubi kake, to ba za kai kuma istighfari kullun cikin sa kake. To wancan yayi zunubi, yayi istighfari huɗu, aka ce an yanta shi ya je duk abin da zai yi yayi. To shikenan sai an ce mutum yana dariƙa, ya an ce masa zai shiga aljanna, ko an ce sai kai ta musu kaji can gayi can ana rawa aljanna ko ana waye. Ai ba aljanna ake raba ba, aiki ne na aljanna kake yi. Ko ita kuma aljanna na ce jaza'an bima kanu ya amaluna, sakamakon abin da suke aikatawa, aikin karɓaɓɓe. To kana raja'in Allah ya karɓa aikin naka tabaraka wa ta'ala. Shikenan hadisi ya ce wanda ya aikata kaza dan aljanna ne, wanda ya aikata kaza dan aljanna ne. Shikenan sai ka gazgata alƙawarin Allah, ka ɗau aikin nan kana yi. To kuma menene abin da ake jira? An fahimta? Tijjaniya zaka yi istighfari 200 da wani abu ne, 230 ko kullun. A Ƙadiriya duk gurbin sallah sai ka zauna ka yi lazimi. Da Allah ya ce wa ila fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. In ka idar da sallah ka zau ka kafu a gurin da kai sallah ka dan yi ibadu. Shikenan shi Abdul Qadir radiyallahu anhu sai ya tsara dariƙar sa akan gurbin sallah. Duk gurbin sallah zaka zauna ka yi tasbihan nan, la ilaha illa al-awwal al-akhir az-zahir al-batin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyul ummi, la ilaha illa as-sadiqul wa'dil mubin. Haka duk zaka zauna kowanne da adadi da zaka yi gurbi biyar, 66 ko yawwa. To zaka zauna gurbi biyar saboda Allah ya ce wa ila fa iza faragata fansab, in ka idar ka kafu a gunda kai sallar, wa ila rabbika fargab, ka daita zuwa Ubangijinka. To dukkan 313 da ake da su na sufaye, akwai wani aiki da aka aje wanda za ka yi, wanda aka ce in ka lazumci wannan aikin to za ka wanye da duniya lafiya kuma za ka shiga aljanna saboda wannan aikin. Shi ne ka ji nan aka ce ba wai kawai daga ka karɓi ɗariƙa shikenan kai ka zama ka samu rabo ba, a'a, illa idza kunta dawamun tuslu, sai in dai abin da ka ɗauka aka baka ɗin sai in kullun kana yi. Taslu ai ta tajaddadu, kana sabunta aikin nan bi an ta takalla minar razaili, kana wofinta daga makaskantan ɗabi'u, wata tahalla bil fadaili, kana yin ado da kyawawan ɗabi'u, wanda dama da istighfari da salati da hailala abin da za su baka kenan. Duk miyagun ɗabi'u sai sun wanke ka daga su. Wallahi akwai saban da ko kuɗi aka baka kai wallahi ba za ka yi ba. A lokacin da wani shi yake ba da kuɗi don ya samu damar yin wannan saban, kai kuma wallahi ko kuɗi aka baka ba za ka iya ba. Me yasa? Saboda wannan ayyukan da ka ɗauka sun wanke ka. Domin inna salata tanha anil fashai wal munkari, sallah ɗin nan tana hana aikata alfasha da abin ki. Wala zikrullahi akbaru, sallah ku zikiri kuma shine mafi girma daga sallah. To kana salloli kuma kana yin wayannan zikiran, to babu yanda za a yi sai ka rabu da miyagun ɗabi'u, sai ka ji baka son su. Me yin su ma sai ka ji baka son sa, ƙyanƙyamin shi kake, baka so ka zauna da shi. A daidai lokacin da shi wasu agun su alfasha ado ne, kuma zama da masu alfasha ado ne, to kai kuma sai ka ji ƙyanƙyamin su kake. In ka zauna, in larura ta haɗa ka da su, to bai wuce irin na mai ahalari da ya ce wala yullahu subatu fasiqin wala mujalisatu li ghairi daruratin ɗin nan. Zama da fasiki ko abotar fasiki sai ka ji ba da larura ba, kai kyamun ma a ganka da shi kake, baka so a ganka da shi, Allah Allah kake ya tafi, saboda ba wani abokin. To wannan fa duk natija ce ta zikiri da salati da istighfari. Saboda shi salati in kana yi Allah ne yake maka, duk ɗaya in kai Allah zai ma goma. To in Allah ya ma goma nan me ya ce? Zai fitar da kai daga duhu ne zuwa haske. Li yukhrijakum minaz zulumati ila nuri, ya fitar da ku daga dufai zuwa haske ko. Wa kana bil mu'minina rahima. Da haka ba za ka daga ka ɗau dariƙa kawai za ka rabauta ba, sai kana yin wato sabunta aikin, kana yin rabuwa da miyagun ɗabi'u, wata tahalla bil fada'ili, kana kuma wato yin ado da kyawawan ɗabi'u, mukammilan shuruɗahul muqarrara, kana mai cika sharaɗansa wanda suke abin tabbatarwa, mukabidan kana mai gogayya da adaba hula daban ɗariƙa al-mu'tabara wanda suke ababan izina. Yajibu alal muridi, yana wajaba ga dukkan muridi an yakuna mukammilan wa mutammiman, haka zan faɗa ko, ya zama mai cikawa Mai cikawa li shuruɗis sihhati, ga sharɗan inganci. Wa hiya ma yalzamu min adami al adam, shine wanda idan babu suto, babu abin da aka nufa. Wa hiya kamsatun, guda biyar ne. Anniyatu, na farko dai niyya. Shi ko niyya shine ka kudirce yin abin da zaka yi, lazumin da ka zauna zaka yi, ka kudirce zaka yi a zuciyarka ko baka faɗa ba. Akan iya faɗa, na yi niyyar ba da wuridin na lazimi na lokaci kaza, zaka iya faɗa a baki, ba matsala. Za kuma ka iya kudircewa ko baka faɗa a baki ba. Wada haratul hadasi, da tsarkin kari, binau aihi, da nau'insa guda biyu, wato na tufa da na jiki kenan. Daharatul hadasi binau ai, wa satrul aurati, da sitirce al'aura, wa tarkul kalami, da in zaka yi lazumin nan kakkai magana, li ghairi daruratin shar'iyya, in ba wata larura ta shari'a ba, wani abu wanda yake na shari'a wanda larura ce ta sa yake magana. Wa kadhalika, haka nan an so yundabu itmamu shuruɗil kamali, an so cika sharadai na cika. Akwai shuruɗul kamali wanda mai Fato Rabbani ya kawo su ko kusan guda 40 sharɗan kamala. Wa tarkil mubdalati, da barin abubuwan da suke ɓata lazumin in ka zauna yi. Wal makruhati, da ababan ki in an zauna ana yi. Ana so a yi huduri, a tara hankali guri guda, sannan lazumin nan a dinga biya shi da tartibi, dalla dalla, an fahimta? Astaghfirullah, astaghfirullah, ka a dinga saurin da zai dinga sawa a dinga wofintar da wasu kalmomi a cikin siga ta lazumin idan haka ake so. Sai malai ya ce unzurul mudawwalat, wayannan sharadan in kana so ka koma littattafan dariƙa wanda aka faɗaɗa bayani a ciki, irin su ad-Durratul Kharida, sharhin al-Yaqutatul Farida ko na Sheikh Abdul Wahid An-Nazifi, da irin su Fatuwar Rabbani, duk akwai wannan shurut din gaba ɗayan su an kawo. Mukabidan al-muqarrara, wanda aka tabbatar da su fi kutubi ahli dariqi, a cikin littattafan ahalin dariqa, ulil ilmi wat taqiqi, ma'abota ilimi da taqiqi. Mukabidan, kana yin mai gogayya. Wal mukabadatu, ita mukabada, hiya dab'us sa'ili, shine ije timbe timbe, wa hibzul wasa'il, da kiyaye tafarku. Ai mudafi'an, kana mai ijewa, lil khadirin nafsani, ga ƙarshe ƙarshen rai, wa shaydani, da na shaydan. Ai kam wannan shine gwagwarmayar lazimi. Sanda ka zo ka ɗau carbi zaka yi lazimi, to sannan zaka tafi tunane tunani, wannan tunanin ya zo, wannan hirar ta zo, wannan labarin ya zo, wai dai shaidan da nasu ba su baka ka tara hankali ka yi abin nan a natsa ba. To wai shine mala ya ce kana gogayya da wannan, ya za ka yi ƙoƙari ya zama wurdin nan da kake Allah kawai kake tunowa, Allah kana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, babu an bauta da gaskiya sai Allah. To ya za a yi zuciyarka ta zama wannan kawai take tunawa, ga ni gaban Allah ina ambatansa, ya zama jamala Allah da jalala Allah kawai kake tunawa. To lokacin da ka tafi yin haka, to shedan da nafsu sai su zo, a ya batun kuɗaɗen nan na guri kaza an bayar, ya turo ko bai turo ba, ya kuma magana nan da kuka yi da wani, ana nan ana kaza, sai kawai hirarraki su zo, ai ni kaza, wani tunanin ma gaba ɗaya kai ba wani amfani zai maka ba, ba waye ba. To sai su ta zuwa. To su ne mala ya ce alkhadirin nafsani wa shedani, ɗarshe ɗarshen zuciya da na shedan su zo su ta damun ka, su hana ka yin wuridin nan cikin ka yi shi lami lafiya. Wa muhafizan lirrahmani wal malaki, ka kiyaye waridi rahmani da malaki. Fatilkal mudafa'atu, wannan shine mukabadar da ake faɗa, shine ijejeniya. Wannan alif din ya fa'idantar da me? Mudafa'a da aka ce ya fa'idantar da musharaka ko mukabada. Wannan alif din ya fa'idantar da musharaka, wato za ku yi faɗa ne kai da me? Kai da hadiri nafsani din da shedani din. Da haka ya ce mukabada hiya da kusali wa ai mudafi'an lil khadir nafsani wa muhafizan fatilkal mudafa'atu. Wannan shine ijejeniya, yana turo ka kana turo shi.
Wal mujazabatu, da fusgegeniya, kana fusgewa, shedan yana fusgo ka kana fusgewa, nafsu tana fusgo ka kana fusgewa, kana ni fa tunanin Allah zan yi, ita kuma tana a'a, tunanin duniya zaka yi, tunanin kaza zaka yi, kai kuma kana naki. In ta fusge ka ka tafi, sai da ka tuno sai ka kubuce mata, sai ka dawo tunanin Allah. Da ta kuma kubucewa ta jaka, da ka tuno ka kuma barinta, sai ka kuma dawowa. To ana nan ana nan, wata ran da taimakon Allah, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, Allah in ya ga kokarinka, wata ran sai ka kana yin wurdin har ka yi ka gama, banda Allah ba abin da kake tuna. Shine idan mutum ya kai wannan matakin, sai a zo gurinsa ana zaune yana wuridi, to sai a yi hira, a yi waye, wallahi duk bai ji ba. Idan kan makamin ya kai makami, ana la ilaha illallah har mutum ya yi fana'i, sai kaga an taba shi kuma ba a ji shi ba, kuma gashi. Ko Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, in yana lazimi sai ana zikiri, ana zikiri, gashi, amma an ka taba shi haka sai ka ji ka wuce. Sai an tsayi da zikirin sannan jikinsa haka zaka ji ya dawo. Me yasa? Saboda istigiraki da fana'i. Wani bawan Allah aka ce za a yanke mai kafarsa, hannunsa ko kafarsa ne, aka ce matarsa ta ce to a bari sai ya tada sallah. In ya tada sallah za a cire, bai ji ba. Me yasa? Saboda tsabar kallon Allah. Yanzu in dai kyan Annabi Yusufa ya sa mata sun dinga yanka hannunsu ba su ji komai ba, to ina ga wanda aka yaye mai jamala ta Ubangiji ya tsokace ta? To me za ka yi mai wani tuna ya ma san me? In dai Annabi Yusuf za a kalle shi saboda tsabar kyansa a yi fana'i cikinsa har a yanke hannu, to ina ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? To ina ga kuma wanda ya mudala jamal al-harara, ya dandana zakin zikiri yana yi? Ai kaga ba zai ji duk abin da kuke ba, zai ji ba, sai dai in ya dawo an bar zikirin, in ya dawo kuma sannan balle kuma ya tada sallah yana zance da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka to ka'idar dariƙa gunda ake so ka kai kenan. To amma baka cewa ba za ka iya ba, kai wane mu, wane mu, a baka faɗa. Ai su ma wancan da suka je ba su suka kai kansu ba, Allah ne ya kai su. An fahimta? Allah ne ya kai su, kai ma kana layi. Shine mai Ibnu Ada'illah ya faɗa a abu, ya ce la tatruku zikira li adami hudurika fihi. Ko wai dan baka yin huduri, kai in ka tada zikiri kana yin zikiri banda tunanin kuɗi da duniya da mota da ba abin da kake, sai ka ce kawai ni zikirin nan ma dai na zan, tunda dai an ce zikirin nan so ake ka tuna Allah kai waye. A'a, ya ce kakka bari, ka ci gaba a hakan, ka yi ka ƙare baka tuna Allah ba, kawai dai harshen ne yake ta faɗa Allah, amma zuciyar ita ba ita aka yi zikirin. Yace kakka damu, fa asa an yarfa aka ko min zikirin ma'a adami hudurin ila zikirin ma'a hudurin, kamar dai ma'anar wannan. Da sannan Allah zai ɗauke ka daga wannan matakin da kake kana zikiri ba huduri, ya kai ka zuwa zikirin tare da hudurin. Na'am, tsokacin jamala ta halarar Ubangiji ta wanda duk manufar kenan, duk wata ɗariƙa da ka haɗewa manufar kenan, a kai ka wannan muƙamin ta yadda in ka zo kana ambatan Allah, wato hasake za su dinga sau. Amma kakka daina, ci gaba, a tafi a hakan. Na yi ɗin ina tunanin duniyar, gobe ma in daɗa yi, jibi ma in daɗa yi, ana nan wata zabatu wal muhafazatu biha, da kiyayewa cikinta, wato shiddatun ala nafsika, abin da yake mai tsanani a zuciyarka, ka annaka tudafi'uha, kamar kana ije ta bika bidiga da wato hantarka kenan. Fa hadha muraduhum, wannan shine muradun su bi jihadi, hada jihadun nafs da ake faɗa. Wa huwa shine fidamuha anil ma'alufati, ka yaye zuciyarka daga ababan sabo, ka yaye ta daga ababan sabo. Duk abubuwan da kake gani kake sabawa da zuciyarka da su, to wallahi ko ba su zaka rayu. A'a, kai ne dai kawai ka saba mata da su. Ai in ban kaza ba ba zan abu, in ban kaza, duk in ka tsaya ka rabu da ita, zaka zauna lafiya kuma ka rayu da ita. Wa hamlaha ala khilafi hawa, ka dora zuciyarka a san santa. Misalin da nake bayarwa yanzu, wani sai ya ga kai, ni yanzu guri kaza ba zan iya zuwa ba sabuwar riga ba, ai dole in sa sabuwar riga. To nafsu ce ta sa mai. Saboda haka in dai ban sa sabuwar riga, in dai ban samu sabuwar riga nan ba, wallahi ba zan je ba. To nafsu ce.
In ya je din ba abin da zai faru, ita ce za ta gaya mai ƙarya da gaske. Ai in ka je su wane su ce kaza, su wane sai su ce kaza, su wane sai su ce kaza, su wallahi duk ƙarya take. Ita ce za ta riya maka, wallahi sai ka je ka dawo din ba a lura da abin da wa kake faɗa ba. Ai in na sa wannan takalmin sai a ce ma kaza, wallahi ka je ka dawo ba wanda ya ga takalmin, balle ma yayi maganarsa. Amma ita sai ta gaya maka cewa saboda ita kullum ba ta so a ce ita ta ƙasƙanta. To ita kuma ba za ka samu shiri da Allah ba sai ka mai da ita ƙasa, ka yadda Allah shine mabuwayi, ita kuma ƙasƙanciya ce. To idan ta zo maka da wannan zancen ce, to ke da ɗaukar kai da ita za ku yi hira, au da kike cewa to za a ƙasƙanta ko za a wulaƙanta ko za a, to ni da ba wulaƙantaccen ba ne? Allah shine mabuwayi, ai dama mu duk makaskanta ne mu bayinsa. To kane mata wannan, kane mata wannan, to sai ka yaye ta. Amma idan ka rabu da ita tana janka a haka, to yake nan ita misalinta kamar misalin jariri, ko kamar misalin jariri ne ana shayar da shi, sai ai ta jin, sai iyaye su zauna, ai ba za a yaye shi ba, ai a ɗan ai zai shiga takura, ai zai wahala, ai waye, sai ai ta jira. Shikenan idan ka saba mai a haka mai shabba ala hubbir ridai, sai ya taso a san tsotso ya saba, nan da kuka zo kuma za ku yayi sai a wahala. Amma san da kuka zo kuka yanke aka ce za a yaye shi, da Allah yana yayuwa ko baya yayuwa? Yana yayuwa, dolan sa yayi kukan ya. To ita ma haka zuciya take, inji Busiri. Wan nafsu kadifil in tuhmilu shabba ala hubbir rada'i wa in tabdimhu yanfadimi. Ita haka zuciya take, in ka saba mata tace wai duk abin da take so shi zaka mata, to a haka za ta saba. So da haka in baka samu wannan abun ba, yanzu akwai wanda in bai da kuɗi, in da yana da kuɗi sai ya zama ya rasa kuɗi, to sai ya daina shigowa cikin mutane, sai ya daina mu'amala da mutane, saboda ai wai shi ya kaskanta, shi ko ba zai yadda a gan shi a kaskantacce ba. To nafsu ce, nafsu ce. Ai ina da kaya da ina da kaya yanzu kuma yanayi ya sa ban da kaya, shikenan ba zan dinga zuwa taro ba, ba zan dinga fita ba, ba zan dinga kaza ba, na tare a gida. To nafsu ce ta saka, nafsu ce. Saboda ita kullun so take tana sama. Kai ita kai ko ba za ka taba zama mutumin Allah ba sai ka yadda kai makaskanci ne, Allah ne maɗaukaki. Ana zalilu wa antal azizu. Allah kai ne mabuwayi, ni kuma ni ne makaskanci. Ita nafsu duk siffa Allah ita take so. Ka tsaya tsaye ka lura, kai hira da nafsinka, zaka gane haka. Duk siffa Allah ita take so. Ya za a ce ni a sama nake, na fi kowa kaza, na fi kowa ɗaukaka, ko gida babba, mota babba, riga da tafi kowace kyau, ma'akilu da masharibu, abincin da zan ci a ce hai maɗaukaki ne, abin shan da zan sha maɗaukaki. Yanzu akwai wanda in aka zo aka kawo mai wani abincin, in wani ya zo ya ɓoye, wai kai ya gan shi yana cin wannan abin ya ƙasƙanta. Nafsu ce, nafsu ce. Eh, malam yana ba da labari, ya je wajen wani su gaisa, saboda haka sai daga gida sai matar ta turo, sai ta ce wai a turo, wai a zubo mai dan marere. Ya ce da yarinyar ya musu, ya ce don gidanku ku zuba shinkafa ku kai kasuwa, ni kuma ku ce za ku zubo mun dan malelen gidan. Malam ya ce kunya ya ji, da ba na nan zubo mai za a yi ci. To nafsu ce, an bayyanta nafsu ce, ba wani abu, duk abin da ta zo maka da shi za ka kaskanta, ka ce to ai dama kaskantaccen ne. Za ta riya ma a zuciya, ba wai ganin ta za ka yi ba. Ita za ta to menene, kamar ni a ce ina hawa wannan keken, kamar ni a ce ina hawa wannan babur din, ko ni kamar ni a ce ni ne da wannan motar, to ni wa kaiwa, ko ba haka ba? Tambayi kanka kaiwa da ba za ka hauwa. To ta haka ake biye mata, sai ku zauna lafiya da ita, sai kai rayuwa cikin duniya lami lafiya, abin da ya dame ka. Waye mai azurtawa? Allah ne. Allahn da ya halicce ni, iya abin da ya ban kenan, na kuma gode masa. Wani bai samu abin da na samu ba, shikenan.
In keke ne, ka ce wani a kafa yake tafiya, keken yake nema ruwa a jallo, yau shi da zai samu keken bacci ma gagararsa zai saboda murna. Idan babur ne, ka ce wani kuma keke yake da shi, inda zai samu babur din. In mota ce, sai ka ga shi kuma wani mota yake nema, shi ma bukatarsa ta kai ta motar, amma bayi da ƙarfin da zai kai. Kana da mota haka kana ja, kuma kana ganin ai kai ta duka. To haka ake wa nafsu. Wannan shine ɗariƙa, abin da ɗariƙa ake so ta koya maka kenan, kad zuciyarka ta dinga gasa da Allah. Ita kai wani ne, kai dole kaza, kai wani, duk shine fidamuha anil malufati, ka yaye ta daga saba-saban nan. Yau kaza Allah ya kawo a ci, Allah baya so kuma ya kawo ikon da za a ci kazar, ko mutum ya tsaya ya ta fama da dan wake. An bayyanta mutum ya ce ai wai gudun duniya, wannan ba gudun duniya ba ne ba. In Allah ya ka a ci kaza, a ci kaza, a yalwata. Annabi sai Allah yana son in yi wa bawa ni'ima, a ga alaman ni'iman nan, a ga mutum yana kumatu, yana haske, al'amura sun canja, mutum yana sa riga, don wasu ma su zo a basu. Yawwa, ai yawwa, idan babu me za a iya ci, kwaki da ayi dambunsa a ci a ci, shi Allah ya kawo kuma a gode masa. Amma fa in ya kawo kuma, to Allah yana so a sa riga mai kyau, Allah yana so a hau abun hawa mai kyau, Allah yana so a ci mai kyau, a kwanta a guri mai kyau. Annabi haka ya faɗa. Kin yin haka kuma butulcewa Allah ne. Inna Allah yuhibbu idza an'ama ala abdihi an yura atharu ni'mati alayhi. Allah yana so in yi wa bawansa ni'ima, a ga gurbin ni'imar, wani ma ya gane cewa gaskiya wani da gani al'amura suna tafiya yanda ya kamata. Dan me? Dan mabukata su ma su zo ka taimaka musu, domin abin da aka baka na dukiyar, kai halifan Allah ne, dukiyar ta Allah ce, sai ya naɗa ka akai. Sai kuma ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustaklafi fi na fi, ku ciyar daga abin da naɗa ku halifofi na akai, dukiyar nan ta ci, sai na baka, to ku ciyar da wasu. Sai annabi ya ce Allah mai ciyarwa, ya ce mala'iku suna sakowa kullum, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma. Na gabas yana cewa Allah duk mai ciyarwa ka mayar mai, duk mai mammako kuma Allah ka haɗa shi da asara. Allahumma a'di mumfiqan khalafa wa a'di mumsikan talafa. Allah duk mai ciyarwa duk abin da ya bayar ka mayar mai. Allah duk wanda kuma yake mammakewa ka haɗa shi da asara. Wallahi ba za ka ga saɓani ba. Duk mutumin da yake ƙulumi mammako baya alheri ba, za ka same shi ya fi kowa tafka asara. Yau ya buga wannan asarar, gobe ya buga, saboda wannan addu'a ai ba za ta tashi ba. Mai bayarwa kuma sai kaga Allah yana maida mai, yana ta buɗa mai, yana ta buɗa masa. Akwai wani da na sani, duk 'yan watanni sai an ware tireloli na shinkafa an yi rabansu. Haka kawai ba sadaka kawai za a yi, ba dangin iya ba na baba, za a yi ta rabu. To kama a inda yake ba shine na ɗaya, a inda yake business kan ba kamansa. An kasa tadda shi. Duk wata biyu uku sai an fitar da buhuna dubbai an raba, buhu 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 za a raba, katan katan na taliya a rarraba wa mutane. Kullum kuwa arzikinsa sai haɓaka yake. To Allah ne alƙawari. Yawwa, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Abinda duk kuka ciyar na abu Allah zai mayar muku. Allah ya fito ƙarar ya gaya mana ya ce shedan ne yake muku, yake sakawata, yake saka muku ta tsoron talauci a zuciya, yake muku in ka bayar kaman ka rasa. Ash-shaytanu ya'idukumul faqara. Shedan ne yake ta saka ma kaman in ka bayar. Yo kana da miliyan 1000 talaucin me zaka yi? Ba sai in ka so ba Alhaji, sai in ka so ka ki kai alheri da ita, Allah ya turo mata wanda za su zo su gama da ita. A buga waccan asara a can, a buga waccan damfara a can, a buga waccan a ji babu ita. Sai dai in ka so, kai ka so. Amma Allah ya baka kuɗi Alaji kuma baka alheri ba, Allah ya ka gani mukullin aljanna ne a wannan lokacin. To in sun zo a yi alheri, a ci a sha. Amma in ba su zo ba, muna tare da wani, wani yayi kuɗi, wani yayi kuɗi, Allah ne ya bashi, ni ma ya ban kuma abin da bai bashi ba. Ko in ka duba ka tsaya kowaye shi mai kuɗin, in ka duba an mai ni'ima kaza, kai ma akwai ni'imar da aka maka, kai ma yana kwaɗayinta a ciki. Babba daga ciki a yanzu a wannan zamanin, rahatul bali, kwanciyar hankali.
Ko zaka ga kai shi da aka bashi kuɗin, billahi alazim ka fi shi kwanciya hankali mafi yawa. Zaka ga babu nutsuwa, hidimar dukiyar ta sa masa bala'i, ta zame masa tension, ta zame mai masiba. Yadda za a yi, ya za a yi maintaining ɗinta, saboda ka san bala'i ne bayan an ɗanɗana daula ta kuɗi kuma a dawo babu. Annabi ya ce a ji tausayin wanda ya kuɗi ya talauci. Ko irhamu minan nasi salasa, ko ku tausaya wa mutum uku a cikin mutane. Azizu qaumin zalla, shugaban mutane da aka sauke shi. Kayi gwamna ka sauka, ana ma jiniya ba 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 da guri ba inda zaka je kai ma ga ka zo ana danja, wani zai wuce an dakatar da ku duka saboda gwamna kujerar da kake kai, wani zai zo ya wuce, kai ma an tsaye da kai sai ya wuce, ya zo ya wuce fit. Ko kuma da abin da kai ne kake sa ka ce a bari a bari a yi a yi, yau kai ma gashi dokar da kake bayarwa yau kai ma ta hau kanka. To annabi ya ce a tausaya azizu qaumin zalla wa ganiyu qaumin ibtaqara, da mai kuɗin mutane da ya talauce. Da an ga fito gidanka in ma mai alherin ne ana cike ƙofar gida jira ake ka fito cike, saboda abu da sabo an zo zaka fito ka rarraba. Yau ka leƙo ba kowa. Ƙwarai kuwa idan na'am na'am ƙarshe sai Allah ya karɓe. To wani zuwan soyayya ce ta Allah, in an ban mu kuɗin halaka ne, halaka zai. Sakamakon wannan alherin sai Allah ya karɓe, ya raba shi da su, shikenan sai ya mai da shi nasa, ya yanta shi. In an bar shi da su ba zai wanye lafiya ba, ba zai shiga aljanna ba. To ƙaunar da Allah yake masa sai ya karɓe, ya raba shi da su, sai ya dawo bai da su, sai kaga ya komo na Allah. Saboda akwai riwayar da aka yi, ban san ingancinta ba, amma dai a riwayan yana nuna Allah a bayinsa akwai wanda in aka bashi kuɗi halaka zai, sai a hana shi saboda san da ake mai. Akwai wanda kuma in ba kuɗi ba zai ba Allah ba. To ai za ka gani wani yana ya ci yaran ya ce wallahi bai ci ba ba zai al'azar wallahi. Wala abba kai kake wa mu labari ku a kasuwa ya ce wallahi in bai ci ba yau ba al'asar, ba al'asar ta yau ta tafi. Sai saboda ba zai abu. To akwai wanda shi in ba a yi mai wallahi ba zai biyayya ba. To ƙauna da Allah yake wa bayinsa tabaraka wata sai a bashi dan a yanta shi saboda annabi mai arziki ne. Akwai wanda in an bashi lafiya ba zai ba Allah ba, sai a hada shi da rashin lafiya. Akwai wanda in aka hada shi da rashin lafiya ko ba zai ba Allah ba, sai a bashi lafiya. To haka bayin nan suke, hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga wani yana yi yana ta alheri, amma kuma an karɓe dukiyar, to sansa ake in ma dukiyar halaka shi za ta yi, wa in ma wani mukami ne Allah yake so ya kai shi, amma dukiyar ba za ta bari ya ji ba. To sai a karɓe dukiyar, ta sababin wannan sai Allah ya ɗaga shi ya kai shi wannan mukamin, sai ya tafi, shikenan. To baiwa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala a irin wannan. Wani kuma zaka samu ba mai alherin ba ne, in an karɓe shi kuma irin waccan bakar ɗabi'a ce, ba a yi, ba mai ci, ba mai ci, to sai a haɗa da asarar karab karab, shikenan sai kaga an dawo zero ba a da shi, kuma sai a yi ta shafa ƙiya da aljihu. To ka gani Allah shi ƙara mutum a baka mukullin aljanna kai wasa da shi. Yanzu dukiya a wannan lokacin aka ba mutum ita, an ba shi shinkafa ce zaka ba mutum buhu kamar ya ma sujada. Kwarai kuwa a wannan zamanin kamar ya maka sujada buhu ɗaya shinkafa, ba fa ci zai dinga yi muddin rayuwarsa ba. Wani ƙarshe ta daɗe mai taimai wata ɗaya tsakanin ƴaƴansa da iyalansa ta daɗe, amma kamar ya maka sujada saboda ka ba shi buhun shinkafa. To a irin wannan rayuwar kana da kuɗi kuma duk ka narke ba kai ko an baka mukullin aljanna ka ce baka so. Wanda da aka ba dukiya an ba shi mukullin aljanna a wannan zamanin, taimakawa mutane. Ka gani? Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, mako zai iya ciyar da makotan ya taimaka musu ya waye ba wannan. Shine wani shi ma suke ba mu labarin shi a kasuwa.
Ƙwarai kuwa, yana ana in yana zagin mai kuɗin, yana ta zagin sa, yana zagin sa, shikenan ran nan sai ya aike mai da buhun shinkafa da 20,000. Ya aike mai da ita. Da ya aike mai da ita, washe gari sai gashi a gate ɗinsa ya zo yana durƙushe. Yana fitowa sai ya ce, a yau gidana aka biyo ni a zage ni. Ya ce, haba haba, Allah Allah Alaji, haba, irin abin nan Allah ya saka da yayi godiya, yayi godiya. Na ce to kaga dai ai annabi ne ya faɗa, tahadu tahabu, ku yi kyauta ku ƙaunaci juna. Bayan da za ka wacce ba ka gani wata ga kwanan nan aka a social media, ka gani mawaƙi Naziru Ahmad, wata ta zazzage shi, washe gari ya bata miliyan 1. Da ta zo sai ta ce kebura ne wallahi, sanda take zagin wallahi kebur ne ta ce yake damunta da ba sumbatin da ba za ka ji ba a wannan lokacin. Wai ka zo kana mai kuɗi, wai ka ce wai ɗan uwanka yana zagin ka, a tuhume ka, wai ɗan uwana duk inda ya zo na zagi na ki, to ya ba zai zage ka ba? Ya zage ka zai ɗan ji sanyi. Eh, ko ya nemi ya sada, to ya ba zai maka ba? Kana da kuɗi ka taimake shi yana cikin halin haula'i, kuma wai ka zo ka ce wai ɗan uwanka yana zagin ka, to ya ba zai zage ka ba? Dole ya zage ka ba, ya ɗan ji sanyi a ransa. Ni ai ka ɗan taho ɗin ka wuce zazzage ka ɗin ya ji daɗi, shine zai rage. To ai shine ai mutane su dinga kyautawa kansu a wannan zamanin, a dinga tausayi. Kana da kuɗi, kana da ƴan uwa, baka taimaka musu ba, baka taimaki kowa ba, ba zo kana cewa wai ba za ka abu ba. To shine sai mu kwana a nan ina ga ko wa huwa fidamuha alil ma'alufati ko da zancen nafsa haka yake, in dai za a yi ta sai an ta abin nan. Eh, sai mu kwana nan. Eh, in yana yi wannan shi kuma kai ya saurari mutane. Akwai wanda za a zo kana yi ana cewa ai ba dan Allah yake, ai dan wane, wannan ba a saurara su. Eh, kan wannan su tsare ka ga barin yin aikin alhairi, saboda kai da wannan kai ya dame ka. Ina ba ta an fahimta. Da abin da zaka yi in dai kayi daidai to kakka damu mutane sun yaba ko kuma sun soka, kakka damu. Eh, Allahumma salli ala ughliqa wal katimi lima sabaqa nasir laqibla wal hadi ila siratikal mustaqimi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.